Nan fa yawon da muka yi ba a sauwaƙe muka yi shi ba. Mun sha wahala matuƙa, babu irin abin da mu shiga ba a tafiyar. Mun shiga jirgin sama da jirgin ƙasa da motoci iri-iri, har da su jip da keke irin wanda doki ke ja da irin wanda mutane ke ja. Mun kuma shiga jiragen ruwa iri-iri masu injin da waɗanda ake tuƙansu da fulafulai. Wani lokaci sai mu ɗauki kayan mu a ka mu da kanmu. Kuma babu irin masaukin da mu sauka a ciki ba, daga manyan benaye da kowane irin kayan jin daɗi na gida a ciki zuwa 'yan bukkokin gwangwala waɗanda ko kana kwance a ciki ba su fi iska ta ɗauke su ba. Wani lokaci ma yunwa takan wahalshe mu sosai. Da muka ratsa zuwa cikin ƙasar Bama, nan na ga kurmin Bama wanda ake faɗa. Na yi mamaki yadda ɗan adam ya yi wa kansa hanya ta cikin irin wannan surƙuƙi, ko da lami lafiya ne, ballantana ma a ce akwai wani magabci yana hakonsa. Kuma mun shiga jirgin sama, an tashi da mu, mun ga inda ake yaƙi, mun ga kuma inda aka yi. Waɗansu itatuwan gasu nan ba ko ganye, waɗansu kuwa sun mutu ma ɗungum. Muna can aka soma irin ruwan saman nan mai yawa na ƙasar Bama, wato monsoon. A nan aka ba mu kaya irin na zuwa bakin daga da waɗansu irin rigunan ruwa waɗanda komai ruwa sa yi magani. Ko da yaushe dai ruwa ake yi dare da rana. Hakanan kuwa cikin ruwan muke fita. Saboda haka muka jiƙe har ƙashinmu sanyi muke yi. Wata rana ko tufa guda ɗaya busasshiya ba mai ita. Amma duk da haka sojanmu ba su kula ba. Sai ka gansu suna ta aikinsu babu abin da ya sha musu kai. Wato mun yi mamaki da aka ce mana a nan soja sun fi lafiya, kuma ga yadda aka tsara shirin yawonmu ba mu da wani zarafi na hutawa. Ko mun komo masauki sai kuma mu shagala da rubuta labaran abubuwan da muka gano. Kullum ga mu nan daga wannan kamfani zuwa wancan, ko daga wannan gari zuwa wancan. Wani lokaci saboda gajiya ko zuwa wurin cin abinci ba mu iya yi. Wannan duk ya nuna mana irin wahalar da 'yan uwanmu suke sha kafin su kori Japanawa. Lallai sun cancanci yabo kowane iri ko a duniyar nan. Wato Malam Makama ya ci gaba da labarin tafiyarsa, ya ce gashi na baku labarin ruwan sama a Bama da taɓo da irin kurmin ƙasar da dai sauran irinsa, ta haka za ku iya gane irin yadda ƙasar take. Waɗansu muhimman abubuwa kuma da zan baku labarin su ne duwatsu da koguna wanda suke kira da suna chunks. Lokacin da muka shiga cikin jirgin sama daga Kyaukpyu, jirgin da na shiga yana da tagogi na glass kuma ƙasa-ƙasa yake tafiya, saboda haka na komai da komai filla-filla. Na ga ƙasaitaccen kurmi cike da manyan duwatsu da tuddai da koguna da rafuka har iyaka ganin mutum. Tafuka kuwa da ƙoramu waɗanda ba a maganarsu. A wajen faɗa kuma har ma wani daga cikin sojan mai bani labari ya ce sojan Japan ɗaya kan yi amfani da makamai har huɗu, irin su mai ruwa da babbar bindiga da bom ɗin hannu da bindigarsa. In ko ba a take ba, yana iya tsaye da bataliya guda ɗungurungun. Yana iya harba waɗannan makaman nan da nan. Saboda haka idan sojan mu suka ji sai su yi tsammani Japanawa ne da yawa a wurin, sai su ruɗe. Da 'yan Afirka suka gane in sun ji haka sai su kewaye su. Japanawa kuwa sai su yi ta kashe kansu in sun ga kamar za a kama su, don su sun gwammace da haka. Duk da haka aka kori Japanawa suka shiga duwatsu. Misali, a wani wuri sojanmu suka mamaye Japanawa 11, duk yunwa ta kusa ƙarasa su. Nan da nan tara suka kashe kansu, ɗaya ya gudu, suka harba ɗayan nan take. Kuma 'yan Bama ma fararen hula suna taimakawa ƙwarai wajen kewaye Japanawa. Wato na samu labaru da yawa waɗanda sojanmu suka gaya mini su da bakinsu. Waɗannan labaru kuwa sun nuna irin jarumtakarsa a fili. Wato ga wani misali, Farabiti mai lamba NA 4062 Bagudu Lamar da ya ce, wata rana muka yi sanda za mu hau wani tudun Japanawa. Da Japanawan suka gano mu sai suka buɗe mana wuta. Ba mu tsorata ba, muka ja ciki sai da muka rage kamar taki 10 kaɗai tsakaninmu da su. Sai muka buɗe musu wuta mu wutar. Japanawa da suka ga haka sai suka ƙara wuta akan ta da. A nan ne aka harbi Kofur Lawan. Ya kwala min kira don in taimake shi, na ruga zuwa wurinsa kamar ba wutar Japanawa nake ratsawa ba.
Ina ƙoƙarin taɓa shi, Japanawa suka harbo irin bom ɗin nan nasu na hannu suka samu Lawan. Suka sake jefowa kuma. A'a, da abin ya dame ni sai na leƙa na ga arnan da yake mana wannan mugun aiki. Can sai na gan shi yana leƙowa don ya ga abin da ya yi. Nan fa na auna shi, na harbe shi ya faɗo. Waɗansu Japanawa biyu kusa suka fito daga cikin daji don su taimaki ɗan uwansu da na harbe. Su kuma nan take na harbe su suka faɗi. Japanawa fa suka rugo don su ɗauki gawar 'yan uwansu, sa'an nan ku harsashi ya ƙare a cikin mai ruwan da ke hannuna. Na yi ƙoƙarin gusawa baya kaɗan, amma duk idanuna na kan Japanawan nan da suke nufo mu. A nan wani manjan mai miƙa min bindiga cike da harsashi. Nan da nan na kashe mutum takwas. Na koma wurin Kofur Lawan na goyo shi, manjan mu kuma ina taimako na wajen ɗaukar sa duk lokacin da na gaji. Muka kau da shi daga bakin daga. Garin ɗauko Lawan na mace ban ɗauko bindigogin mu ba, sai na sake damuwa. Na ce a cikin raina, kada in isa kamfani kuma a ce tsoro na ji har na yadda makamai masu tsada haka. Wataƙila kuma Japanawa su same su. Mafari kenan a buge mu da sandan mu. Bari na koma don in ɗauko su. Da isowa ta kuma sai aka bani oda an tsare wurin da muka kwato. Na sake yin kwanto a nan har turawan suka koma, suka kawo gudunmawa. Tun kafin 'yan uwanmu su iso wurin da muke sai muka buɗe wuta. Harsashin bindigogin na zuba dab da ni. Na yi ihu na ce da su ƙara ɗaga bindigoginsu, a nan ne fa aka shiga yi wa Japanawa kisan fari. Saboda wannan aiki na ranar nan aka bani lambar jarumtaka wadda ake kira military medal, aka kuma bani igiya biyu gaba ɗaya. Amma saboda wani laifi da na yi sai aka cire igiyoyin nan duka, na koma farabiti kamar da. Kyaftin Makama ya ce wannan labari zai nuna muku yadda 'yan Afirka suka nuna ƙwazo a bakin daga.